An kawo min case ɗin wani bawan Allah da 'ya'yansa. Babban fili ne yake da shi malam, yana ta ajiyarsa. Yaya aka yi, yaya aka yi, yaransa suka je sai da suka samo photocopy takardar wannan fili a wuri na arziki, a wuri na mutunci malam. Ya aka yi, wallahi malam bai sani ba, ɗaya daga cikin 'ya'yansa ya je haɗa baki da dillalan unguwa da dagacin unguwa da komai, aka je aka bashi abin da aka bashi, aka yanka wannan fili gaba ɗaya malam, aka sai da shi miliyoyin kuɗi. Yaro kawai account ɗin sai bayar kawai, da an gama ciniki ya ce a tura mai kuɗi. Yaya aka yi, aka yi, wata rana ya tashi ya ce kai, bari ya je gewaya. Ya ce haka kawai sai ya ji kamar bai da lafiya. Ya ce bari ya bi kadin kadararsa. A cikin zagaye yana zuwa ya tarar da tuntunin har an gine wasu gidaje, wasu kuma ana ta aiki, ana kawo dutse da kankare, ana ta sona foundation. Ya tsaya ya duba, ya cire gilas, ya ce wai fili na ne ko ba ce ba ne, ko batan kai yayi? Ya duba ya ga masallaci kaza, ya ga gurin ne. Ya duba ya ga unguwa kaza, ya ga duba ya ga alamu. Hankalinsa ya mugun tashi. Yana tashi ya samu mai unguwa, ya je tambaye shi, ya ce waye ba da dama a gina wannan guri, a sai da wannan guri? Ya ce Alhaji, ba kai ka abin nan ba? Ya ce kamar ya ka kare na mun hankali, ina tambayan ka kana. Ya ce to ai ɗanka ne ya zo sai da shi, ɗanka ne ya zo nan, kasuwa ce ai ake, filaye ne aka yanka, ɗanka duk ya ce kwanar da su, ya gama karɓan kuɗin wurin ɗansa. Ai mutumin nan ina jin sai da aka mai da shi gida yi sun tayar mai da hawan jini. Yaya aka yi malam? Tuntuni yaro ya yi nisa ya gama hallaka da kuɗi. Wannan malam maniyinka ne, ɗanka ne na gidanka wanda kake ka isa da shi, yana maka baƙin cikin ka mallaki wani abu, sai ya faskare shi, ya kasabta shi, ya ci moriyarsa, kana nan kana raye. To ballantana wani daban. Da yawa daga cikin mutane masu harkar business da kasuwanci suna kukan rashin amana. Don haka mutum sai ya kashe babban business da zai samu kuɗi, wallahi malam sai ya kashe shi, ya haƙura ba zai ba. Malam, akwai mutumin da isa ni kuma shi ya ban izini, ya ce ka faɗa a wa'azi. Ya ce wallahi malam ina addu'a Allah kada ya sake bani ɗa. Subhanallah. Na ce Alhaji, me ya faru? Ya ce ɗa? Ya ce wallahi ba na son ɗa. Ya ce ai wanda bai san bala'in ɗa ba shi yake roƙon Allah ba shi ɗa. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce ka faɗa kanka tsaye. Ya ce ni a duniya ba da matsala irin 'ya'yana. Ya ce malam ina da arziki, ina da rufin asiri, na ba su kuɗi suka yi karatu, na ɗauki nauyinsu, na gama wahala a kansu malam, na koya musu business, na ɗora su akan hanyar arziki. Ina gani yanzu hutu ya zo mun, ina kwance a gida, ina cin abinci, ina ɗan zagayawa, ashe yara na malam sun gama faskare ni. Ya ce sai da na zo ban farga ba sun gama karya ni gaba ɗaya. Sai gashi na tarar da 'ya'yana sun je sun buɗe wani kamfani irin nawa, sun ɗebe customers ɗin, sun ce wannan kamfani ya samu matsala, ku dawo nan gurin. Wallahi tallahi nake gaya maka. Ya ce kuma da rijista ta da komai. Ya ce saboda tsabar yadda irin ko turn over ɗin kamfanin ma ni ba na dubawa, na basu. Ya ce ashe sun haɗa baki da uwarsu. Uwarsu ta ce musu ku samu ku mallaki naku, kun ga babanku yana fa da 'ya'ya ba ku ba, don haka in ya tara kuɗin nan 'ya'yan wance ne, in ubanku ya mutu wance ta fi ni ƙarfi a wajen ubanku, wallahi tallahi su za su cinye. Don haka uwarsu ta zuga suka haɗa kai da shi. A taƙaice ma ya zo yana magana malam, yana yaran yana faɗa suna faɗa. Ya ce ashe kun yi ƙarfi kenan. Ya ce malam sai ga shi da ni da ɗana muna nuna yatsa malam. Ya ce wallahi malam da ba dan ina da wato da sauran nisan kwana ba da tuntunin kun binne ni ai. Ya ce na ɗebi watanni ba na iya bacci, da na tuna gabana ne yake faɗuwa. Ce ɗana ya nuna mun yatsa ya yaƙe ni akan wannan. Ya ce to wannan abu ɗaya ne na gaya maka a cikin abubuwa ɗaruruka. Ya ce yanzu malam wallahi tallahi malam ‘ya'yana sun haɗa baki ba sa mun magana. Ya ce wallahi zan yi kiliya da ɗana a gidana, ya wuce na wuce, wallahi ba zai kula da ba. Kuma ku rinƙa lura ko yanzu a tarbiyyar da ake a yanzu, in ba sa'a ka ce ba za ka ga yaro in kai masa abin da baya so sai ga ya ɗauke mawuta, sai ka neme shi ka rasa, ko kuma ka ga yana fushi da kai, ko ka kira shi zaka aike shi ransa a bace. To wannan yaron in yayi ƙarfi zai yaƙe ka. Tun yanzu ka fara murƙusarsa tukunna, ka tabbatar ka fi ƙarfinsa. To wannan iya cin amana kenan malam.